To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu. A yau kuna tare da Al'ummar TV kamar yadda muka saba muke kawo muku program. Gani ga abokanan aiki na wanda muke tare da shi. Da farko akwai
Yusuf Sani Jibril.
Saratu Usman Garba.
To, wayannan dai su ne abokanan aikin mu wanda muka saba muke gwagwarmaya da su a cikin gidan wannan TV mai albarka, Al'ummar mu TV. A yau shirin namu zai taɓa muku shi kai tsaye akan halin da rayuwa take ciki a wannan yanayin. Za mu duba mu hanga mu gano a wannan lokaci. Ga ni ga Saratu Usman Garba, wanda Saratu Usman Garba a wata mace mai ƙoƙari akan harkar duba da yanayin rayuwa yadda take akan harkar jarida. Ga kuma shi ma wato Yusuf Jibril, shi ma wanda yake shi ma da nasa ƙoƙari, shi wato shi ne ciyaman na gidan Al'ummar mu TV kamar yadda kuke ganin mu a tare da shi a wannan lokaci. Za mu fara da Saratu Usman Garba. Saratu Usman Garba, wani nazari kike akan yanayin wannan rayuwa da ake fama da ita a faɗin Najeriya, za mu ce a ciki tunda muna cikin Najeriya a wannan lokaci?
To, masha Allah, alhamdulillah, a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi kuma fatan rayuwa mai albarka. Gaskiya alhamdulillah, masha Allah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, kuma ba abin da za mu ce rayuwa sai abu da Allah ya zaba mana, saboda komai rayuwa ɗan haƙuri ne. Duba da yanayin yadda rayuwar mu take a da da yanzu, gaskiya babu ɗaya. Duk da za mu ce mu yanzu muka fara tasawa, tunda mu ba mu yi yan 2000 za mu ce ba. Yadda dai muka tashi muka kalli rayuwar mu gaskiya da bambanci da da, kamar yadda iyaye suke ba mu labarin kenan. Da abu su tsadar rayuwa ba ta yawaita ba, abubuwa da dama kamar yanzu da sun yi yawa. Inda zan baka misali, kamar a da aka ci ababen hawa kamar irin su mota, su keke napep, su mashina, a da babu su. Tafiyar ƙafa aka sani. Tafiyan hawan keke kenan, suna shan kilaurawa ko keke. Kuma za ka isa ka kai saƙo babu waya. To kuma a haka rayuwar nasu sai musu daɗi saboda babu wayewa. To mu alhamdulillah gaba yayi gaba, gaba yayi gaba, to rayuwar kuma an ƙara wayewar, duk an samu wannan ababen hawan da zai ya kai ka waje waje kalilan ba tare da ka kwana ka wuni ba. Sannan kuma ga waya ita ma yanzu abu ne wanda yake da ƙarfin sadarwa. To amma sai kuma rayuwar namu yayi tsada. Yau ka ji wannan babu abinci gidansa, wannan ba sana'a, matasa da abubuwa da dama dai. To abin ba mu cewa komai. Yanayin rayuwar da ka kalle mu ɗin, ka kalli matashi ya tashi babu sana'a, babu karatu, ga shi ka yi aure ba ka da sana'a, ka zo ka haifi ‘ya'ya kusan takwas tara kai kaɗai. Inda ka dubi da wani labari da yake yawo ina abun rogon nan, ganyen rogo, wata mata shi ne fa abincin wannan ɗinta, gashi ta tara ‘ya'yan da a ce duk da an ce annabi yake cewa ka hayayyafa domin na yi alfahari da ku. To amma akwai tsarin da za a ce cewa na tashi bani da sana'a, na tashi bani da aiki, na tashi ba mai ƙarfi ba. Ya kamata mutum ya dinga tsara rayuwarsa saboda halin da muke ciki. Dan rayuwar nan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da babu ƙarfi babu dabara sai ga Allah. Tun da yanayin yadda muka tsinci ƙasar mu, muka tsinci rayuwar mu, komai ya wahala, kan shi ma mai kuɗin ya yi ƙare, kan shi a talaka ya ƙare. An ce gwangwanin siga, an ce gwangwanin siga 300, ba ma an ce ba, zan ce na siya da kai na 300. Shinkafa yanzu talaka dan talaka ba zai iya siya maka shinkafar wannan ba.
Saratu Usman Garba, a matsayin ki na 'yar jarida mai bincike wanda kike yawo saƙo da lungu, kike ganin inda al'amura suke wakana na yanayin rayuwa, wace hanya ce wacce kike gani za a iya bi a samu wannan sauƙin lamarin?
To wannan za mu iya cewa wannan hanya da ya kamata a bi, kamar za mu cewa daga shugabanninmu ne. Saboda mu su ya kamata su sauƙaƙa rayuwar ga matasansu, ga mata, ga masu auren, da wanda suke da ƙarfi da wanda ba su da ƙarfi. Gwamnati ita ta kamata ta samu damar da za ta tausaya wa mutane, ta tallafa wa mutane, ta san yadda za a yi ta buɗe kayan abinci, ta samu marasa aikin yi ma in Allah ya a tallafa musu a ba su. Duk da ba wai roƙo muke ba, a duba ne na rayuwa da kai kake shugaba, tunda ni nake shugaba, ya sha a ce in ga me al'umma ta suke da buƙatar, me al'umma ta nake so na sauƙaƙa musu a rayuwa. Wannan kira muke ga gwamnati, ga manyan gaba ɗaya, cewar su sauƙaƙa wa al'umma rayuwa, ba sai an faɗa ba ko sai da tsadar rayuwar da take ciki. A watan azumi muke, amma ga shi a watan azumi muke, amma sai ka ga gidan da kana cin abinci rabin kwano, yanzu ga kwata kake ci, abinci bai isa. Muna azumi amma abinci bai isa mutum zai ci, sai dai ya haƙura. Mutane da yawa za a ga wani labari ma da ya wuce, to yarinyar saboda babu isasshen abinci a gidansu sai ta haƙura ƙannenta su ta dinga azumi, ta dinga azumi har kwana 40 tana azumi, sai da rashin lafiya ya kama yarinyar ta zo cewa me yasa abinci ne ba ta ci. Ita saboda ta haƙura ta bar ma ƙannenta su ci abinci saboda babu isasshen abinci.
Rayuwa akwai tausayawa, kuma duk da cewar Allah shi ya ga, Allah shi ne mai komai da kowa da komai. Ya san yadda ya bar mu haka, ya san me manufar shi da bar mu haka, ya san me yasa ya ga mu yau yake bar mu haka. To amma akwai tausayawa rayuwa, sai ka tausaya na ƙasa da kai. Tunda kai kana sama, to ka tausaya na ƙasa da kai, ka san me rayuwa yake ciki.
Saratu Usman Garba, bari mu juya gurin wato Yusuf Jibril, wanda shi ma mun san akwai ta cewarsa a baki a cikin wannan yanayi na rayuwa da muke ciki. Malam Yusuf, a mahanga wanda ake cikin wannan kunci na yanayin rayuwa. Malam Yusuf, wace mafita ka hango wacce za ka ba wa shawara, wacce za ka ba gwamnati shawara akan yadda za a bi da wannan mafita a samu sauƙin abin a cikin rayuwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Yusuf Sani Jibril. Kamar yadda aka ji, gaskiya na yi farin ciki sosai da wannan tattaunawa da muke yi a cikin wannan tasha tamu ta Al'ummar TV a rediyo da ke nan jihar Kano. Gaskiya mafitar tana da yawa, sai dai kasancewar yanayi da muke ciki a Najeriyance, za ka ga akwai mafita sosai, kowa ya sani, mahukunta sun sani, amma aiwatarwa shi yake da wahalar gaske. Ga mu ɓangaren mu, mu al'umma, shawara ta a gare mu shi ne gaskiya mu ƙara jajircewa akan duk abin da muka san shi muke yi da kuma shi muka dogara. Bi ma'ana, in ka san da kana fita lokacin neman ka ƙarfe 9, in zai yiwu ka mai da shi ƙarfe 8:30, ka je ka ƙara dagewa, ka zage dantse sosai, ka yi abin da ya kamata ka yi don ka samu ka tsira da rayuwarka da mutuncinka. Saboda a wannan lokaci da muke ciki, ka dage ka nema ma ya ka cika, ina kuma ga ka zauna ka yi lako-lako. Shawara ta ta biyu ga duk wanda ya san yana da sana'a guda ɗaya, ka duba ka ga inda hali, inda wata sana'a da za ka iya ƙarawa, duk ƙanƙantar ta, duk girman ta, kar ka raina, kuma kar ka ji ta yi maka nauyi, ka ƙoƙari ka ƙara. Kasancewa abubuwa sun yi tsada ta yadda idan a da kana fita ka nemo ka samu ka iya kula da rayuwarka, to yanzu wannan sana'a ta fi ƙarfin buƙatunka, sun fi ƙarfin wannan sana'a taka guda ɗaya. Amma idan ka ƙaro wata sana'a ka haɗa akan wannan sana'a taka, duk da za ka ƙara shan wahala sosai, ina gani a tawa shawarar za ka samu sauƙin gudanar da rayuwarka. Kuma kamar yadda mutane suke ta kuka, suke ƙorafi da yanayi da ake ciki, kai in Allah ya so ya yarda ka ƙara ɗin, ko da ka yi kukan ba za ka yi ƙara ka kai ta wasu mutanen ba. Saboda masa wayayyu ko masana tsarin tattalin arziki suna cewa akwai wani abu shi multiple stream of income. Shi ne ka faɗaɗa hanyoyin samun ka, ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kamar yadda Hausawa suke cewa hanyar Allah ta fi ta tayi yawa. Saboda haka in ya zamana kana da hanya da yawa, akwai hanyoyi da za ka samu da yawa, ko da wata hanyar ta toshe, kana da wata hanyar da za ka samu. Saboda haka yana da kyau. Kuma in muka ɗauki kamar rayuwa da zomo yake da shi a rayuwarsa, in ya tashi zai yi gidansa a cikin daji, yana yin ƙofofi da yawa, ko da wata matsala ta faru, zai wata ƙofa ya fita fit ya tsira.
Wanda zai tsira da kansa.
Yawwa, amma in ya kasance kana da sana'o'i guda biyu, uku, huɗu, to Allah ya so ya yarda wannan ta ɗan cije ko ya yake ga wannan, wannan ta ɗan cije ko ya yake ga wannan, kuma dukansu suna yi, to masha Allah, in a da za ka samu ₦1,000, sai ka samu 2,000 ko 3,000. Ka ga buƙatun kan Allah ya so ya yarda, ko da baka fi ƙarfin su ba, su ma za ka yi ƙoƙari ba za su fi ƙarfin ka ba. Ta iya yiwuwa ka ga abu da zo kowa a ja a ja a samu maslaha yadda ya kamata.
A cikin wannan yanayi. To da duba da yanayin lokaci, zan koma kan Saratu Usman Garba, wanda Saratu Usman Garba dai yar jarida ce matashiya wacce take yawo saƙo da lungu, take ganin abubuwan da suke faruwa a faɗin ƙasar nan na harkar rayuwa. Saratu Usman Garba, musamman wannan gidan talabijin namu mai albarka, Al'ummar TV, akwai al'umma, zan ce jama'a, wanda suke biyo mu, wanda suke faɗin duniya gabaki ɗaya. Saratu Usman Garba, wanne fata za ki musu ga wannan gidan TV namu mai albarka?
To masha Allah, ala kulli hali. Dama mu abin da muka so kenan. Mu masu bibiyar mu, masu kasancewa da mu, masoyan mu, mu suna abin alfaharin mu. Kuma dan ku muke yin komai, kuma dan ku muke kasancewa a yayin da muke, a matakin da muke, a matsayin da muke. Mu abin da za mu yi muku sai dai muna godiya, muna godiya, kuma Allah ya sa mu faranta muku kamar yadda kuke bibiyar mu kuke faranta mana. Allah ya ɗorar da mu akan kuma cewar mun kyautata muku kamar yadda kuma kuka bibiye mu har kuka sa mutane suke ƙara kallon mu. Muna godiya sosai da sosai. Al'ummar mu TV da rediyo dai, kar ku manta, taku ce, kuma dan ku muke yin komai.
Saratu Usman Garba, abu na kusa da na ƙarshe akan ki wanda ba zan manta ba, a baya kin taɓa yi wa masu saurare wani albishir cewa akwai wani shiri Wanda kike so za ki dinga gabatar da shi a cikin wannan gida na Al'ummar Mu TV. To yanzu duba da dama ta samu, wannan shiri da kike alƙawari kika ce in Allah da za ki dinga gabatar da shi, wato na Duniyar Mu a Yau. Ya kamata ki Al'ummar Mu a Yau kai, na'am.
Al'ummar Mu a Yau.
To ya kamata ki samar wa masu saurare lokaci da ya kamata za su dinga biyo suna samun wannan shiri wanda kike alƙawari za ki dinga gabatarwa.
To alhamdulillah dai, ala kulli halin dai shi wannan shiri namu na Al'ummar Mu a Yau shiri ne da zai dinga tattaɓa ko ina na rayuwar ɗan adam. Kama da ta ɓangaren za mu iya cewa siyasa, kasuwanci, rayuwar duniya yau da kullum, rayuwar matasa, saboda shiri ne da zai ƙunshi cewar me ɗan adam yake ciki, me rayuwar ɗan adam take ciki, ta wannan ɓangare rayuwar ɗan adam take ciki. In muka ɗau mu ce kama da ta ɓangaren siyasar, ya matasa suke a siyasa, wai ya ma siyasar take, ya ake shigar siyasar. To in muka ɗauki kuma ta ɓangaren kasuwanci, kusan kasuwanci da dama da yawa. Ya kasuwanci yake, wani irin kasuwanci ne za ka yi ka samu, wani irin kasuwanci ne yake da riba, wani shawara za a bai wa matasa masu irin zaman banza haka su samu kasuwanci, ko matasan da ba su da za mu ce dabara ko wani abu na kasuwanci. Sannan kuma ga masu tafiye-tafiyen mu nan ma, irin ka ga mutum ya tafi neman kuɗi wani gari, neman ƙasa, duka irin wannan mutanen da duk wanda yake da sha'awar wani faɗan abu ra'ayinsa na rayuwarsa ko kuma na rayuwar da ya gani tana fama a rayuwa a duniya, za mu ce zai iya neman mu. Ko za ka ba da lambar za?
Eh, za mu ajiye lambobin waya wanda mutum zai iya kira a wannan lokaci insha Allah rabbi, na'am.
Wanda za mu iya cewa kowaye muna maraba da shi, al'ummar mu maza da mata, ce domin kowa ya zo ya ƙara wayarwa da al'ummar mu kai, maza da mata, matasan mu na ɓangaren rayuwar da muke ciki. Ba sai mun ƙara muku bayani ba, ita rayuwa ta kowane ɓangare rayuwa ce. In dai kana rayuwa a duniya da ranka da lafiyarka, dole a damanta da kai, kuma duniya ba za ta barka ba har sai lokacin ka yayi. Allah ya sa mu dace. Za mu ba ku lambar da za ku kira mu da duk wanda yake da sha'awar a tattauna da shi, ba mace ba namiji, kuma kowaye ne muna maraba da shi, muna kowa kuma fatan alkhairi.
To bari jiyo kan wato a shi ciyaman, wato Malam Yusuf. Malam Yusuf, akwai kai ma alƙawarin ka wanda zan tare da shi, wanda kai shi ma ɓangaren 'yan siyasa, wanda kake cewa za ka ba da dama wanda duk wanda yake so za a zo a interview da shi ko a tattauna da shi, wanda zai garwayo wannan gidan talabijin mai albarka Al'ummar Mu TV, ya zo ya faɗi hajar sai ko ya faɗi abin da yake damunsa a gidan wannan TV. Malam Yusuf, ba mu sani ba ko ka shirya da wannan shiri kai ma da kake radio wannan live.
Eh, gaskiya ne Malam Musbahu, kamar yadda muka sani, kasancewar a daidai wannan gaba da muke ciki, gaba ce da muke so kuma mu tallafa al'umma da irin gudunmawar da za mu iya ba su, su ma kuma su ba al'umma irin gudunmawar da suke da ita. Dalilin haka ya sa muka ƙirƙiri wannan tsari na baiwa ƙananu tare da manyan 'yan siyasa damar ziyartar wannan gidan TV namu don gudanar da program akan abin da ya shafi kowane irin tsari ne na siyasa cikin tsafta da tsari da bin dokoki da kundin tsarin mulki na ƙasa kamar yadda doka ta tanada. Kuma kamar yadda muka ba da wannan dama, mun ba da shi ne a matsayin kamar wata dama ta musamman wanda ba lallai ne in baka samu wannan dama a daidai wannan lokaci ba nan gaba ka samu ba. Yana da kyau ka hanzarto ka samu wannan damar da za ka faɗi ra'ayinka, ka yabi gwaninka, ka kuma yi shaguɗe irin na siyasa a bisa kan doron doka da ƙa'ida da tarbiyya a siyasance a tsari na nan jihar Kano da ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. Muna fata 'yan siyasa za ku zage dantse sosai domin baje basirar ku da hajar ku, kasancewar yanzu duniya a hannun ku take, tunda duniya yanzu kashi kusan 60% a siyasance ake tafi da komai, kamar yadda mu ma nan Najeriya mun shiga shekara ta 25 kenan muna gudanar da siyasa. Ya kamata a ce kun wayar da kan al'umma sun riƙe siyasa yadda ya kamata kuma sun fahimce ta sosai da sosai, tunda akwai ƙananun 'yan siyasa da suke tasowa da kuma manya da suke a yanzu da kuma waɗanda suke kan ritaya a daidai wannan lokaci.
To, masu kallon da sauraron mu, a wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri da ni Musbahu Kano YouTube da na tattara wannan shiri muka gabatar da ni da abokan aiki na da Saratu Usman Garba da shi wato Yusuf Jibrin, wannan muka gabatar da wannan shiri. Ku ci gaba da biyo mu a gidan wannan TV mai albarka na Al'ummar Mu TV. In Allah da za ku dinga samun mu a lokaci lokaci, in Allah da kuna ganin mu da wannan shirye-shirye. Muna wa masu kallon mu da sauraron mu fatan alkhairi. Hajiya Sada, a ƙarshe me zaki ce?
To alhamdulillah dai, a ƙarshe dai muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, muna wa kowa da kowa kuma fatan kyakkyawar rayuwa. Allah ka ɗorar da mu bisa doron gaskiya.
Kuma muna wa masu kallon mu da masu sauraron mu fatan alkhairi, Allah ya ba da nasara, fatan za mu sha ruwa lafiya.
Malam Yusuf, a ƙarshe me zaka ce?
A ƙarshe ni dai kira na ga al'umma shine a ƙara dagewa a dage sosai, musamman a wannan wata da muke ciki, a dage da addu'o'i. Wannan tsananin rayuwa da muke ciki, Allah ya kawo mana sauƙi. Kuma duk wanda ya san yana da gudunmawa da zai bayar wa al'umma su samu sauƙi, ya kamata a ba da gudunmawa, musamman masu hannu da shuni, 'yan siyasa da kuma sauran al'umma ɗaiɗaiku na gari gaba ɗaya. Mu ne kowa da kowa fatan alheri daga wannan tasha tamu ta Al'ummar TV a rediyo.
To ma salam.